Rasulillah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 12 ga watan Safar, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. A kafin mu tafi hutun da mun kai dogo, muna cikin babin da yake magana akan umarni da kiyayewa akan salloli na wajibi. Ina jin za mu tashi hadisin Jabir bin Abdullah. Kun gan shi? Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzon Allah Jabir dan Abdullah, Allah ya ƙara yadda da Jabir. Jabir dan Abdullah ya ce, na ji da kunne na, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarka sala. Tsakanin mutum da shirka da kafirci barin sallah. Wannan suna cikin ahadisul wa'id, hadisai da suke kyace kamar bambancin mutum wanda tsakanin abin da ka bambanta mutum da mushriki da kafiri shine barin sallah. Kana barin sallah yanzu baka da bambanci da Abu Jahali. Kuna fahimta? Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi. Shi na gon wa qala hadisun hasanun sahih, ya ce hadisi ne hasanun sahih, wato ingantaccen hadisi ne. Wa an Shaqiq bin Abdullah tabi'i, wato Shaqiq bin Abdullah tabi'i ne, kuma malam Imam Nawawi ya ce an yi ittifaki akan daraja te da girma ne, ma'ana mutumin kirki ne ko cikin tabi'ai. Mun tsallake? Eh, mun tsallake, haka ne. Wa an Buraida radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga sahabin manzon Allah Buraida, Allah ya ƙara yadda da Buraida. Buraida ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ahadu allazi bainana wa bainahum as-sala, alƙawalin da a tsakanina da su ita ce sallah, faman tarakaha faqad kafara, wanda duk ya barta ya kafirta. Wai wani irin kafirci ake nufi? Adadi da yawa na malamai suka ce yadda Annabi ya ilaƙin kafircin nan kafirci ake nufi. Akwai malaman da suke tawili sun ka ce kufurun duna kufur, ma'ana kafirci wanda baya fitar da mutum milla ta addinin musulunci, ma'ana an yi ma wa'idi ne. Kuna fahimta? To yanzu dai tunda manzo Allah ce alƙawalin da tsakaninmu da su ita ce sallah, to sai malamai suka ce na ana magana, sai suka yi tattauna tsakaninsu. Akwai bambanci tsakanin wanda yake walakantawa da wanda yake inkari. Wane ya yadda sallah wajibi ta, amma yana wasa da ita. Wane shi ya ce ba ma dole ta ba. Suka ce to wanda ya ce ba dole ta ba shine ake magana al'ahadul ladhi bainana wa bainahum as-salatu faman tarakaha faqad kafara. Kuna fahimta? Sai ya ce wa an Shaqiq bin Abdullah tabi'i, wato daga Shaqiq dan Abdullah, Imam Nawawi ya ce tabi'i ne, kuma an yi ittifaqi ala jalalatihi rahimahullah, an yi ittifaqi game da girma ne da daraja ta mutumin kirki na. Kala, ga abin da Shaqiq ya ce, kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance la yarawna sha'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra salah. Su sahabban manzon Allah ba wani abu cikin aiki wanda suke ganin bari ne kafirci na in ba sallah ba. Ma'ana duk ayyukan da mutum ya bari ba su fitar da shi daga cikin milla ta addinin musulunci in ba sallah ba. Sallah kan kana bari, fahimtar sahabban manzon Allah, yanzu ka kafirta. Mi wannan yake nunawa? Ma'ana mutum na yana da dukiya ta yin aikin hajji, ya ƙi tafiya ya aikin hajji. Aikin hajji ba rukuni na cikin rukunin musulunci ba? To wannan ba sa fitar da shi daga cikin da'ira ta addinin musulunci, sai dai su ce yana da wa'idi na azaba a wurin Allah. Amma yana barin sallah shikenan kafiri ne. Kuna fahimta? Imamu Tirmidhi ya fitar fi Kitabil Iman bi isnadin sahih. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya kara yadda da shi. Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, farkon abin da ake wa bawa hisabi da shi ranar alkiyama, min a'malihi, daga cikin ayyuka ne, mina na manzon Allah? Sai Annabi ya ce salatuhu, sallatai. Idan an ka zo alkiyama, cikin ayyuka sallah aka fara aunawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in salahat, in sallah ta gyaru, faqad aflaha wa anjaha, mutun ya samu rabo kuma ya tsira. Ma'ana in an ka zo an ka auna sallah, sallah ta zo an samu ta taho daidai, to mutun ya tsira, ma'ana duk abin da ya biyo baya yana da sauƙi. Wa in fasadat, in sallah ta ɓaci, faqad khaba wa khasira, ya taɓe, yayi hasara, ya shiga uku ta bakin Bahaushe.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inin taqasa min faridatihi, idan an ka samu tawaya a cikin farillarsa, salloli ne na farilla an samu tawaya, wata bai kyautata kaza ba, shay'un na wani abu, qala rabb, sai Allah maɗaukaki ya ce unzuru halli abdi min tadawi'in, ku tahi ku diba bawana yana da nafilfili, yana da nafilfili da yayi, in akwai su, fa yukammalu minha man tuqas, sai a cika mai abin da, wato abin da an ka samu na ragi, ragin da yayi shine man taqasa, abin da an ka samu na ragi sai a cika mai min alfarida, daga cikin farilla. Ashe kun ga da manzon Allah ya ce fa yukammalu minha, sai a cika da gare ta ita mi, ita wannan nafilfilin a ɗibe ta a cika mai salloli ne na farilla waɗanda sun ka samu ragi. Summa takunu sa'iru a'malihi ala haza, sannan sauran ayyuka ne su kasance akan haka. Abinda aka nuhi nan, an zo salloli ne na farilla an samu tawaya, wani wuri ya shagalta bai samu khushu'i yadda ya kamata ba, ko bai samu wani abu ba, sallar ta tawaya, inda za a batta haka nan ba za a karɓa ba. Sai Allah ya ce a dibo cikin nafilfili, yana sallolin dare, yana arrawatib, sallolin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai, sai a ɗobo sai a cika, sai a ɗobo sai a cika. Ashe kun ga yana da kyau mutum ya rinka yi, yana yin wasu nafilfili a cikin dare, saboda mi? Don wannan rana da za a auna ayyuka, tunda Allah ya ce kowa sai an yi mai, to ko za a kira ka, za a baka kuma littafin ka a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Karanta littafin ka, ka isa ka wa kanka hisabi da kanka, zaka karanta cewa rana kaza na yi kaza, rana kaza na yi kaza. To yanzu nan abin da ake son a nuna muna kenan, duk wata da'a da kai, da wata biyayya da kai, da wani taimako da kai, aikin banza na in sallah ta lalace. Ana zuwa cikin ayyuka, manzon Allah ya ce abin da aka fara dibawa ita ce sallah. In sallah ta samu matsala, babu ruwan Allah da taimakon mutane da kai, babu ruwan Allah, don duk abin da za kai yanzu ba a ko saurare ne. Shi na sha in mun ka kawo irin waga gaba in baku misali, kamar za ka tafi aikin hajji, an yi marakiya airport, an yi komi, mutane za ka yi ban kwana da su, an ka ce ina passport, kan lalaba ka ce baka gane shi ba, suna majiran ka. Ana cewa babu passport, babu ruwan su da jikkakka. Haka alkiyama ana zuwa an ɗauko sallah, ana dibawa sallah ta yi felin, babu ruwan magana gaskiyarka, amana ka. To ina ma gaskiya ga amana ga wanda bai zo da salloli ba? Ai sai sallah ta gyaru sannan za ta hana ka daga alfasha da munkari da wasu miyagun ayyuka. Allah ya sa mu gane. Don haka sai malam ya ce babu fadadi saffil awwal wal amri bi itimami sufu. Wato malam ya ce babin da yake magana akan falala ta safin harko. Kenan sahun harko yana da falala a wurin sallah. Yanzu kun ga an zaburar da kai game da yin sallah, an kawo ma hadisai ingantacci daga manzon Allah. Annabi ya ce alƙawalin da tsakanina da su ita ce sallah, wanda ya barta ya kafirta. Tsakanin mutum da shirka da kafirci barin sallah. To tunda an shajja'a ka kayi sallar, sai kuma malam Imam Nawawi ya ce babu fadali saffil awwal, babin da yake magana akan falala ta sahun harko, wal amri bi itimami sufuf, wato da umurni game da cika sahu, ka zo ka tsaya sai sahun gaba ya cika sannan na baya, shine wato wal amri bi itimami sufufil uwal, wato umurni da cika saffai na harko. Uwal jam'u Awal, kuna fahimta? Wato saffai na harko harko, ma'ana sai na ɗaya ya cika, na biyu ya cika, sannan na uku ya cika. Inda za a yi sahun harko bai cika ba, wani ba zai shiga sahu na biyu ba. Inda za a faro sahu na biyu bai cika ba, wani ba zai shiga na uku ba. Sai an fara da na harko da na harko. Wa taswiyatiha, wato da daidaitar da sahun, a tsaya a daidaita sahu. Wa tarasi fiha, da ɗan fare juna a ciki, ƙafarka tana kusa ga ƙafata, kafaɗata tana kusa ga kafaɗarka. Ko da kaga mutum ya ƙara ba, ko za akwai manyan mutane waɗanda ba a daidaita sahu da su. Kana ƙara ka bi shi can sai ka kai shi ga bango. Saboda to annabi yayi umarni, ina ruwanka da shi? Jahilci na. Dole na a tsaya a daidaita sahu, kuna fahimta? To ga hadisan nan. An Jabir bin Samura, daga Jabir dan Samura, Allah ya ƙara yadda da Jabir. Jabir yana cikin waɗanda suke da falala, kuna fahimta? Da shi da Jabir bin Abdullah, dukkaninsu bayan sun sha karatu gaban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda matasa ne. Jabir bin Samura matashi na cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya mutu shekara ta 70 bayan hijira. Kun ga ya samu raran lokaci ƙwarai sosai, kuna fahimta? Ga abin da ya ce, kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito gare mu, musuwa mu sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqala, sai manzon Allah ya ce ala tasuffuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha? Ba za ku yi sahu kamar yadda mala'iku ke yin sahu a wurin ubangijinsu ba? Ma'ana manzon Allah yana son ya koyar da su, sai ce wai ba za ku yi sahu kamar yadda mala'iku ke yin sahu a wurin ubangijinsu ba? Qulna ya Rasulallah, Wa kaifa tasufful mala'ikatu inda rabbiha? Ya manzo Allah, ya mala'iku suke yin sahu a wurin ubangijin su? Gwada muna, tunda mu ba mu sani ba, kai ka sani, Allah ya linka yadda kai yadda mala'iku ke yin sahu, koya muna don mu yi. Kala, sai manzon Allah ya ce yutimmuna suhufal, shine yutimmuna sufufal uwal wa yatarasuna fi saffi, suna fara cika saffan harko harko, ma'ana da na ɗai sai na biyu sai na uku. Wa yatarasuna fi saffi, kuma suna ɗan farewa a cikin sahu. Inna Allaha yuhibbul ladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanan marsus. Kuna fahimta? Marsus. Kuna fahimta? Don haka ɗan farewa mi a gaba, ka'annahum bunyanun marsus. Kuna fahimta? To ina so in muku ishara da wa yatarasuna fi saffi. Rawahu Muslim, ma'ana Imam Muslim ya ruwaito shi. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mala'iku suna daidaita sahunsu, sai an cika na farko, sannan na biyu, sannan suna ɗan fare juna, ga wannan, ga wannan, wannan shine kusa ga wannan, wannan shine kusa ga wannan. Haka mala'iku suke yin sahu. Ni a gaba, rawahu Muslim. Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da shi, ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, law ya'lamun nasu ma fin nida'i, da mutane sun san abin da a cikin kiran sallah, wasaffil shine wasaffil awwal, da sahun harko. Ma'ana da mutane sun san falala da a cikin kiran sallah. Kun ga sai manzon Allah ya ce law ya'lamun nasu ma fin nida'i, da mutane sun san abin da a cikin kiran sallah nami na falala, na daraja, na matsayi a wurin Allah. Ma'ana ko ba a faɗa ma ba, hankalinka zai hikaito ma wata gara ɓasa ta manzon Allah ke son ya nuna masa habbai nai, don su ko su koyar da waɗanda abba ya. Lauya alamun nas, da mutane sun san mafin nida'i, abin da falalar da a cikin kiran sallah, wa saffil awwal, da sahun harko, summa lam yajidu, sannan ya zan ba su samu ba. Dami dami kenan? Kiran sallah da sahun harko, ya zan dukkaninsu ba su samu ba, illa an yastahimu alaihi, sai face an yi ƙuri'a, lastahamu, manzo Allah ya ce da an yi ƙuri'a a kansu. Kiran sallah da sahun harko ya zan ba su samu ba, wannan ya iya, wannan ya iya. Kusan daga cikin sharaɗin kiran sallah akwai mi? Akwai babban murya. Ka iya kiran sallah kuma kana da babban murya. Idan na iya kiran sallah, ka iya kiran sallah, amma ka hini murya, to yanzu kai ka kamata kai kiran sallah. Haka safin harko, gani ga ka, kowaninmu ya cincinci ya tsaya wannan wurin sahun harko. Kun san kowa aka sa sahun harko? Wanda ka iya gyara maliman iya jayi. Komi girman mutum, in bai san komai ba, tun kuɗa shi kuka yi can, mi ruwanku da shi? In ga yaro ɗan shekara 7, shi ka iya tadda liman, shi aka jawo wa nan. Kuna fahimta? Kun san hadisin Amr bin Salima yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillah, wanda ka ba mutane sallah wanda ya fi su iya littafin Allah. Yace an ka diba cikin kabilan mu, ni ne kowa iya karanta Alqur'ani, an ka nada ni limami ina dan shekara 6 ko 7. To kaga in masallacin ku na an ka samu yaro dan shekara 7 an ka nada shi limami, abin da ɗaya za a fara ce gumi a ce wai mutanen ka sun zo da wani sabon addini, wai dan ƙarami. A'a, babbana ga jiki yake dan ƙarami. Kuna fahimta? Don haka manzo Allah ya ce inda mutane sun san irin wannan falala, wato Annabi yana yin haka wurin abubuwa na garaɓasa, kuma shina yin haka wurin abubuwa na tsoratarwa. Annabi sai ya faɗa muku garaɓasa, ya ce da kun san kaza da kun yi kaza, haka kuma sai ya ce da kun san kaza da kun bar kaza. Akwai irin wannan wurin tsoratarwa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi law ta'lamuna ma a'lamu la lahiktum qalilan wa la bakaytum kaseeran. Na rance da Allah, inda kun san abin da ni sani, la lahiktum qalilan, da kun yi dariya kaɗan, wa la bakaytum kasira, da kun yi kuka mai yawa. Da jin an ce da ka yi kuka mai yawa, ka san abin da manzon Allah ka magana, da ka san bala'in da Allah ya yi tanadi an zo alkiyama ba a da shiri da shi. To da ko an ce ka yi kyakkyawa, ka yi wasa da dariya, da bata taso ba, da kun yi kuka da yawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala kharaj wa ma talazzastum bin nisa'i ala al-furj, da ba ku kwanta bisa ga shin hiddu da mataye ba kuna hutu, wala kharajtum ila su'udati taj'aruna ila Allah ta'ala, da kun hito zuwa ga honholakin daji kuna komawa zuwa ga Allah. Ma'ana da ba wai jin daɗin duniya yadda be ka ba, abin da yadda me ka ina za a samun sallar jam'i, ina za ka je ka yi wani abu don alkiyama ka ta gyaru. To irin wannan na manzon Allah ya ce da kun san abin da a cikin kiran sallah da sahun harko, sannan bai samu ba sai an yi ƙuri'a, da kun yi ƙuri'a wurin riganganto wurin samu. To in an ce in abu bai samu ba sai an yi ƙuri'a, in sai an yi ƙuri'a, ana yin ƙuri'a a same shi, kana zaman ka hayya kubce ma. Ashe za ka yi ƙoƙari ka samu ya zan kana cikin sahun harko, ko mai bi mai ko mai bi mai. Muttafaq, hadisi ne muttafaqun alai. Wa anhu qala, Daggare shi shi Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda da Abu Huraira. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu sufufin rijali awwaluha, mafi alkhairin sahu na maza, sufu jam'i na sahu, jam'u saf, wato mafi alkhairin sahun maza shine awwaluha, na farko, sahun farko yafi alkhairi, wa sharruha akhiruha, mafi sharrin sahun maza shine na ƙarshe. Wa khairu sufufin nisa'i, mafi alkhairin sahun mata, akhiruha, na ƙarshe, wa sharruha awwaluha, mafi sharrin sahun mata na farko. Kuna fahimta? Ma'ana manzon Allah ya fi kowa iya ba da misali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin sahun maza na farko. Missa suka ce saboda sauran hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana salati ga sahun farko, haka mala'iku su ma suna addu'a ga sahun farko. Ashe akwai falala ko babu? To amma sahu nawa? Na maza. To su kuma na mata na ƙarshe shi yahi. Kuna fahimta? Na ƙarshe shi yayi mi? Shi yahi, saboda na farko, saboda shi na farko yana zama gab da kusa ga mazaje, to ana son su zama nesa ga mazaje. To amma yanzu mace ta za ta ba da sallah, ina nufin ga mata ƴan uwanta, sunna ta ingantatta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko san hadisin Ummu Waraka, haka ita ma Aisha, dattawan mata waɗanda manzon Allah ya tasawa suna limanci ga mutanensu, ba wai wani sabon abu na ba. To mata in za su yi sallah, su wasu wasu mata ne, to wannan su kuma sahun harko shi yahi, saboda wasu wasu ne mi mata. Amma in liman za su bi sallah, to sahun ƙarshe shi yahi. Ina fatar kun fahimta. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a fi ashabihi ta'akhuran. Daga sahabin manzon Allah Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Sinan al-Khudri, shi ma ya mutu shekara ta 74 bayan hijirar manzon Allah. Abu Sa'id al-Khudri ya ce ra'a fi ashabihi ta'akhuran, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a fi ashabihi ta'akhuran, manzon Allah ya ga jinkirtawa ga sahabbai ne, wasu sun ɗan yi jinkiri, sun ɗan yi baya baya. Faqala lahum, sai manzon Allah ya ce gare su, su sahabban, taqaddamu, ku gabato, bi kuka ja can, ku gabato, ku taho gaba gaba, fa atammu bi, ku yi koyi da ni, wal ya atamma bikum man ba'dakum, waɗanda abbayan ku su yi koyi da ku. Ai sai kayo kusa sannan zaka ganin ina manzon Allah ya tsaya, yaya yake tsayin, in yayi kaza. Don shi sahabban manzon Allah suke biyar kididdiga, komi manzon Allah ya sai sun haddace. Ku diba Jabir dan Abdullah, cikin sahabban manzon Allah ya kowa iya aikin hajjin manzon Allah, hatta inda manzon Allah ya cinci tsakuwa sai da Jabir ya hardace. Su komi manzon Allah yayi su ka fassarawa. Don shi in mutum ya ce shi ai Qur'ani dai ya yarda da shi, bai yarda da hadisi ba, to in kana bi gigitacce kaka ƙara ba shi akan layi. Don saboda shi manzon Allah wata hoda alqur'anin, manzon Allah ya taho da alqur'ani, da manzon Allah ya taho kai ya haɗu da kai ya faɗa ma ya karantar da kai alqur'ani. Wa ya sana suwa alqur'ani ya karantar da kai? Sahabbai sun ka koyar da tabi'ai, abin ya to har ya kawo gare ka. To in an amince ma waɗannan sahabban za su amshi Qur'ani ga manzon Allah su iyar da shi, don me ba a amince musu za su karɓi maganar manzon Allah su iyar da ita? Kuna fahimta? In ka ce ai Kala Kato, wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, to shi Qur'anin ba da kai da Allah Allah ya baka shi ba, ba da kai da manzon Allah manzon Allah ya baka shi ba, shi Allah ya sanar suwa, ya sanar da sahabbai. Kuma don Allah akwai cin mutunci kamar Allah ya zaɓi manzon Allah ka ce wai bai zaɓa mai abokan ƙwarai ba? Ai kaga akwai muna na zato. Sannan yanzu da manzon Allah ya zo da Alƙur'ani, shi manzon Allah bai yi bayanin Qur'anin ba? Kawai ɗai bai yi bayani ba, duk bayanan da Allah ya ce shi bai yi ba. To kai yanzu wai yi ma bayanin wannan Qur'anin da kaka son kai muna bayani. Kun ga duk abubuwa ne waɗanda kuma wato sai ku yi mamaki, in dai ɓacewa in ɓata ta zo mutum, to kawai sai dai a roƙan mai shirya. Kaga mutum idanu da shi bai yadda da hadisi ba, bai yadda da kaza ba. Kuma abin mamaki wai a samu wasu wai har suna intisabi zuwa ga wannan aqidar cewa su Qur'ani zalla, ba su yadda da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya shiryar da mu. Don haka dai Abu Sa'id al-Khudri yake cewa Annabi sallallahu alaihi shine manzon Allah ya ce la yazalu qaumun, mutane ba za su gushe ba, ya ta'akharuna, suna jinkirtawa, suna yi baya baya, hatta yu'akhkharuhumullahu, sai Allah ya jinkirtar da su. Mutane ba za su bari suna jinkirtawa ga ayyukan alkhairi, ba su yiwa ba, shikenan sai Allah ya hita batunka. Ma'ana ana so duk abin da anna alkhairi a gane ka ina gaba gaba. Wa an Abi Mas'ud radiyallahu anhu, daga sahabin manzon Allah Abi Mas'ud al-Badri, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce ka ƙala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu manakibina fi sala.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yamsahu, yana shafar manakibana, wato kafaɗun mu nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafa su fi salati, a wurin sallah, wa yaqulu, yana cewa istawu, ku daidaita, wala takhtalifu, kakku saba, fa takhtalifa qulubukum, zukatanku su saba. Sai annabi ya biyo yana taba kafaɗun su cikin sahu, yana cewa istawu wala takhtalifu, ku daidaita, kakku saba, wato fa takhtalifu qulubukum, in kun ka saba sai zukatanku su saba. Kenan manzon Allah na nuna in dai ba ku daidaita sahu sai an samu kiyayya tsakaninku. Kuna sallah masallaci guda, aqida guda, amma kuma abu kaɗan wani bai iya ma wani hankuri, abu kaɗan sai a yi ta samun rikici gare ku. Ina abin ya samu matsala? Shine rashin daidaita sahu. Don shi manzon Allah yake tsayawa sai ya ce musu ku daidaita. Annabi ya tsaya, in ya ga wani abu ya ce ibadallah kaza, ya ja hankalin mutane cewa a gyara, saboda wannan abin yana cikin cikar sallah. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce liyalini minkum ulul ahlam wan nuha, waɗanda za su kusanto ni daga cikin ku su ne masu shekaru kuma masu hankali. Kuna fahimta? Al-ahlam, malamai suka ce jam'u hilmin na ko jam'u hulmin. Kuna fahimta? Kuna fahimta? Ma'ana na balaga ne ko na girma? Allah ya ji kai Imamun Nawawi ya ce duk ma'anar guda biyu ake nufi. Ma'ana ana so waɗanda za su kusanci liman su ne waɗanda sun kasan abin da suke yi, ba yaron da 'yan an tsaya yana hita da cikin sahu ba. Kuna fahimta? Bai zan mumayyizi ba. A'a, wanda yake yana da hankali, abin da ake nufi yana iya gano yanzu tsaye ake, ba ruku'i an kai ba, ba wanda sai an fara ba a je yayi kabbara ya kai ƙasa. Waɗanda suke masu zurfin hankali, sun mallazina yalunahum, sannan masu bi musu, sun mallazina yalunahum, sannan masu bi ma masu bi musu. Wannan Imam Muslim ya fitar da hadisin. Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sawu sufufakum, ku daidaitar da sahunku, fa inna taswiyata saffi min tamamis sala. Lalle daidaita sahu yana cikin cikar sallah. Daidaita sahu, a samu sahu ya daidaita, yana cikin cikar sallah, in ji wa? In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne muttafaqun alaihi. Wa fil Buhari, wa fi riwayatin lil Buhari, a wata riwaya ta Imam al Buhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa inna taswiyata sufufi min iqamati sala. Daidaita sahu yana cikin tsayar da sallah. Ma'ana da an ka ce ku tsayar da sallah, to har da daidaita sahu yana ciki. Kada ya zama kai ka bankare, wancan ya bankare, wancan kafa ta dibi kudu, wancan kafa ta dibi arewa. Sun aka yi ku tsaya ku daidaita, an daidaita yadda manzon Allah ya koyar, shikenan sai a kabbarta sallah. Wa anhu qala, daggare shi har yanzu shi Anas dan Malik, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce yadda sallah, ma'ana an yi iqamar sallah, fa aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi wajhihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya juyo da huska ta a wurin mu. Ma'ana an yi iqamar sallah, an yi komi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya juyo da huska ta wurin mu, faqala, sai manzon Allah ya ce aqimu sufufakum, ku tsayar da, wato ku daidaitar da sahunku, ma'ana ku yi ƙoƙari sahunku ya daidaita, wata rasu, ku ɗan fare da juna tsakaninka da wani, ba ku bar wata hanya ba. Fa inni arakun min wara'i zahari, ni ina ganin ku ta bayana. Wannan hususiya ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In mu'mini hake mai imani, ba sai ka tambaya to a mutum ka gani ta ba, ya an ka ya baka labarin tashin alkiyama? Wanda ya baka labarin tashin alkiyama haka shi ka gani ta baya. Tunda manzon Allah ya ce shi na gani ta bayan, yana ganin mu ta baya ne, wallahi mu mun yadda. Kuma in ka ce baka yadda mu ba, haka shi. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi salati gare ni duk inda kuke. Duk sadda kai yi salati, Allah zai mai san mai rayuwa ya karɓa. Mun yadda ko ba mu yadda ba? Yana cikin imani da gaibi. In ma ka tsaya wani tacce ni ce kai, ana cewa abu ya tabbata daga manzon Allah, kan ma ka tsaya wani abu. Kawai ya abin ya kasance babu ruwanka, kai mabiyi manzon Allah kake, idanu ruhe da irin wannan da ma'ana. Kuna fahimta? Da lafazin wannan Buhari, Muslim kuma da ma'anar wannan shine akhrajahu Muslim. Wa fi riwayatin lil Buhari, ga wata riwaya ta Imam al-Bukhari, wa kana ahaduna yulziqu mankibahu bi mankibi sahibihi, ɗaya daga cikin mu Musa habbai yana ɗan farar da kafaɗa ce ga kafaɗar ɗan uwa ne, wa qadamahu bi qadmihi, haka dudduge ne da duddugen ɗan uwa ne, sai ya tabbatar da kafaɗa ce ta haɗu da ɗan uwa ne, sai ya tabbatar da dudduge ne ya haɗu da ɗan uwa ne. Haka sahabban manzon Allah suke yi. Wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala, daga Nu'man bin Bashir, Allah ya ƙara yadda da wannan sahabin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu'man bin Bashir ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, da kunne na ni ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasawwunna sufufakum, wallahi ku daidaita da sahunku, au la yakhalifanna Allahu min baina wujuhikum, ko To ku kalli yadda manzon Allah ya ta'akidin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce latusawwunna, wallahi ku daidaitar da sufufakum sahunku, wallahi ku daidaitar da sahunku, aw liyukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko Allah ya saba tsakanin huskokinku. Kun ga nunu taukidi nan ta shigo cikin fi'ili mudari'i, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Kuma kun san a ka'ida in nunu tawkidi ta shigo cikin fi'ili mudari'i dole ya zama mi mabni. Fi'ilu amrin wa mudiyun buniya wa a'rabu mudari'an in ariya min nuni tawkidin mubashirin wa min nuni inasin kayur anna manfutin wa kullu harfin mustahiqqun lil bina wal aslu fil mabni an yusakkana wa min huzu fatahin wa zu kasarin wa damka aina amsu haisu wasakinu kam aw kama qala la aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, wallahi ko ku daidaita sahu ko Allah ya saba tsakanin huskokinku. Sai malamai sun ka ce wannan taukidi da an ka samu cikin wannan mi manzon Allah ka nuhi shine wasu malamai sun ka ce Allah ya juyar da huskar ka ta koma baya in baka daidaita sahu ba. Allah yana iya haka ko bai iyawa? Huska ba gaba ta kadibi ba, to sai Allah ya mirɗe huskar ka ta koma baya. Wasu malamai suka ce to ai sai mu ɗauki hadisin sai mu fassara shi da wasu hadisai, tunda mun samu hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku daidaitar da sahu, in ba haka ba kak ku saba, fa takhtalifa qulubukum, in kun ka saba sai zukatanku su saba. Suka ce to nan ma da an ka ambaci wajen ana nuhin huska, don da yawa ana ambata huska ana nuhin mi, ana nuhin zuciya. A'a, ko ku daidaita sahu ko Allah ya saba zukatanku, kuna saɓani tsakaninku, kuna kiyayya da junanku, duk dai wannan wa'idi ne ake yi. Misali, wajjahatu wajhi lillazi fadara sama, wajjahatu wajhi, na fuskantar da huskata, huska kaka huskanta suwa zuciyarka, don duk inda ka huskanta zuciyarka tana huskantar nan. To duk dai ana nuna ma ishara cewa zuciyarku za ta saba in kuna saba sahu. Allah ya sa mu gane. Hadisi ne muttafaqun alai. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallam kana yusawi sufufana, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daidaitar da saffan mu Musa habbai, hatta ka annama yusawi bihal qidah, har kamar dai mai daidaitar da gora ta kibau na waɗanda ake jerawa a cikin kwari. Ba kun san irin kibiyoyi ba, ba ana sa su cikin kwari ba, wanda zai sawa ba yana tsayawa ya daidaita ya ga sun yi layi ba. To manzon Allah kamar haka nan yake muna, hatta ra'a anna qad aqalna, har sai da manzon Allah ya ga cewa lalle mun hankalta mu sahabbai, mun gane wanda yake nuhi game da daidaitar da sahu, shine hatta ra'a anna aqalna anhu. Summa kharaja yawman, wata rana sai manzon Allah ya hito, me kwaro? Faqama hatta kada yukabbiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito, an ka tsayar da sallah, an ka yi iqama, saura kaɗan manzon Allah shi kabbara, ana gab da ai kabbara, fara'a rajulan badiyan sadaruhu, sai annabi ya ga wani mutum wato ƙirji ne ya bankare da cikin sahu yayi gaba, ma'ana ya fita sahun, gashi ya tafi daidai, amma ga wani can ya dan bankaro. Ku diba yadda manzon Allah yake da haƙuri da juriya. In kana zai ka ce kai da Allah mallan baka daidaita hita nan. To manzon Allah yana ganin wannan mina saffi, wato ƙirji ne ya fita daga sahu, faqala, sai manzon Allah ce ibadallah latasu shine latusawwunna sufufakum, ibadallah, ya ku bayan Allah, latusawwunna sufufakum, wallahi ku daidaita sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, ko Allah ya saba tsakanin zukatanku. Kaga baka ayyara shi ba balle ya ji damuwa, don in ana irin cikin jama'a baka ganin don haka manzon Allah ya gane shi, ya san shi na, amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku bayin Allah, wallahi ku daidaita sahunku ko Allah ya saba tsakanin huskokinku. Kaga shi wanda ake da shi ya san da shi ake, sai ya gyara. Kun ga duk wannan yana cikin bi wurin yadda sako, akwai inda annabi ke yin sassabci, akwai inda annabi ke tsanin Riyadu Salihin. Yau mun ka dawo, kun dan ji abubuwan da ke gudana, musamman maganganun da Murtala Asada ya game da 'yan ta'adda. Murtala Asada ya daɗe yana cewa 'yan ta'adda an san inda suke, da ganga an ka ƙyale su suna kashin mutane. Magana ta tabbata ko bata tabbata? Ta tabbata ko bata tabbata ba? To kun ga shekaran jiya na yi magana akan wani makirci da makida da ake son a hito da ita don awa Bello Turji mahita. Sai an ka samu yaran 'yan siyasa. Dama na faɗa muku, 'yan siyasa abin da za su biɗa wanda yake da alaƙa da malanta, a ce ka ji an soke mu, ta kamar da martani. Don Allah akwai wanda ka iya tarun wannan guguwa? Ai ita wannan guguwa Allah a tare da ita. Shi na an ka samu yaran 'yan siyasa sun koyo, to mu ba za mu yadda a soki wane ba. Ku diba haku ga bayani na ni nice taro an kai Kaduna da Kaduna.
An ka tashi an ka yi Shinkafi da Shinkafi, an ka yi wurin Turji. Waɗanga hoda sun kasa an ka yi taro, an ka tahi Shinkafi da Shinkafi, an ka yi wurin Turji, suna ka tai muna ƙarya, suna cewa a kawo Turji ko mace ko raye, suna nan suna biɗa ruwa jallo. Ashe ƙarya ta suka yi, dama sun san inda yake kuma sun san yadda aka yi a yi waya da shi. To da sun ka tashi kuma sai ya zama mallaman da sun ka ɗauka bobayi na. Don wallahi duk wanda ya taho sai ya tabbatar da abin da Murtala Asada ya ce. Sai ga ɗaya daga cikin wanda a cikin tahe yana hudin in ba a sani ba, dan nan da mun ka tashi Kaduna sai Shinkahe da Shinkahe sai wurin. To a kan maka Allah missa baka hudi tun sanda kun ka zo ba? Da ranar da sun ka zo zuwa ranar da ni yi maganar an yi wata guda da zuwan farko, amma kun ka ɓoye ba ku faɗi ba. Ashe akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Muna roƙon Allah duk abin da kuke kitsawa Allah shi tona shi, Allah shi bayyana shi. Shi yasa kaga an ɗauko waɗanda ake so su mai da martani, kaga malami kamar ɗan tauri yana zanzana, ni an kai wai an soki Nuhu Ribadu. Ba Nuhu Ribadu an ka soka ba, Ardo an ka soka. Na rance da Allah babu wani ɗa da ɗiya mace ta tsuguna ta haihuwa arewacin Najeriya da za mu fahimci yana zalunta wannan al'umma mu kama baki. Don haka magana za a yi ma ni wallahi bai iya magani na. Wallahi gobe a cewar haka ina cikin kabari ni buƙata ta ta biya, don ba wani abu da ni gani wanda nika ganin ba daidai na ba wanda ban iya magana akai ne, babu shi. Amma abin da ya kamata ku gane shine Turji an aika mai sako, kuma shi da kai ne ya hito ya huɗu an aika mai sako, kuma ya yi da sako, ya ce dan sako na duk duniya ta ji wannan. Amma kun sa abin mamaki, abin mamaki a samu malamin addini da ƙarya. Sai yan siyasa sun kasa malamin yayi ƙarya. Kusan ƙaryar da yayi? Sai ya ce Turji yayi mi? Turji yayi saranda. Muku ga ana ta yadawa ba? Turji ya aje makamai. Wallahi duk wanda ya ce muku Turji ya aje makamai, in kuna bi dan Musailamatul Kazzabu a wannan zamani ku rubuta shi, shi Allah ba farko. Turji bai aje makamai ba. In kuma akwai wanda ya ce Turji ya aje makamai, shi hito da shi da Murtala Bello su tattauna akan matsalar. Kusa abin da ka faruwa, su fa waɗannan da an riƙe da kujerar tsaro, wani abu ya faru, an ka tura an ka zo da nuhin a kai ma Turji hari. Kun san abin da ya faru kwanan baya wanda Turji ya kashe su Bashari Maniya? Operation na an ka shirya, su kansu waɗanda sun ka ta operation ɗin, Murtala Asada ya tattauna da su, ya faɗa musu kuskuren su. Ka san kuskuren da sun ka yi? Ɗan ta'adda bai da amana. Dama faɗa suka yi tsakaninsu da Turji, Turji ya kashe dullu mai gidansu, sai sun kaga ba su ima Turji, sai sun ka ce sun tuba, amma ba su ba da makamai ba. Murtala Asada ya ta faɗa haka ko bai faɗi ba? Shi marigayi Bashari ma ne yana da ƙane, uwarsu guda ubansu guda, da ake kira ɗan mai gari, shi yana can daji, sai kwashe makamai ne ya bashi. Don haka ya ce ya tuba. Nan Sakkwato an ka sai musu gida, gidan na san shi kuma na yi ta bayani akan suna nan Kasarawa. Kuna fahimta? Don haka sai an ka kama mi yana tare da jami'an tsaro. Wannan operation din da za a yi, sai ya kira wasu ɗaiɗaiku ya kwaɗa musu, ina da voice ɗin da ya tura musu. Kuna fahimta? Ya ce musu za a hito operation, don haka a faɗa ma wani da wani su kauce. Su shi kawai waye ka son a kashe? Wanda ya ka faɗa da shi. Don haka su ko sai sun ka faɗa ma sauran ƴan uwansu, an kai musu kwanton ɓauna. To wannan operation da an ka zo, shi Turji ya yi musu kwanton ɓauna ya kashe su. To kashin da ya musu ya amshi wasu makamai hannunsu. Kusan abin mamaki, su Malam Nuhu Ribadu da shi wannan sanatar da kun ga mutane na rawar jiki kamar ƴan tauriwai an soke shi, kusa abin da ya dame su? Makaman da Turji ya amsa ga waɗannan mutanen. Shi yasa kun ka ji ana haɗin waɗanda an ka ba makamai na ƙwarai sun ka kasa, balle ku wai a nuna muku ƴan ta'addar ƙarfi gare su ba a yi musu. Na rantsi da Allah ƙaryata, akwai wani abu ƙarƙashin ƙasa. Don haka ana son a amso makaman, sai an ka yi magana da Turji za a turo mai shi na an ka zo. Zuwan farko da sun ka yi, an ka tallabe su, an ka tahi da su har wurin Turji. Bayan an zo an ka tattauna da shi, ya ɗauki bindiga guda cikin bindigogin da an ka amsa ga su Bashari Maniya wadda suka azawa ga mota, ya kwara basuwa ita da ga an nuna wai. Amma sai ga malamin addini wai an tattauna da Turji, wai cikin condition ɗin da an ka basuwa har ya fara ba da makamai ne. Akwai makaryaci irin wannan? Akwai makaryaci irin wannan? To su baka abin da za su baka. Kuna fahimta? Don haka makaman su Bashari Maniya da sauran jami'an tsaron da an ka zo Turji ya kashe, suna aka bi da amsa, suna an kai zuwan farko, an kai zuwa na biyu, babu maganan makaman Turji. Sannan yanzu ku ji abin da ya faɗa. Wai sai ce tun da sun kai wannan zuwa, Turji bai koma kashe kowa ba. Don Allah ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Ya ci. A'a, ai ba ra'ayi ne na ba, su da an riƙe da kujerun tsaron su ka ce mai a ce kaza, shi ko ya taho ya ce kaza, saboda su ba su bambanta shi da akukuturu ba.
Abinda an kai mai talqini shi zai tahowa ya faɗi. To in baka sani baka sani ba, ku yi sati guda da zuwa ba, mota ta tashi da Shinkahi koma tana ɗauke da muturan 26, ta taso ta kawo nan gada Kuceri, kahin a kai Wanzamai, haka Bello Turji yasa an ka kwanta ma motar nan, an ka buɗa ma wuta, an ka kashe mutum takwas ciki, mutum 18 sun ka jikkata, an ka ɗauke su an hakai su asibiti. Akwai motoci guda biyu su ma ya kwashe yayi daji da su. In baka sani ba, bincike mutanen Shinkahi su baka labari. In su Nuhu Ribadu, su Shehu Buban da kuke kariya sun yi muku ƙarya, sun ce muku ai Turji ya kiyaye alƙawali, ka bincika ka jiya. Sannan da shekaran jiya da jiya har yau sai da Bello Turji ya kashe mutane. Har yau ɗin nan sai da Bello Turji ya kashe mutane. Nan Isa akwai Yusuf mai caji, da Isa ya tashi zena Shinkahi jiya da sahe, haka Bello Turji yara ne sa yara ne sun haka shi, sun haka shi. Gawa tana nan yanzu haka, ba a ko gama magana ta'aziyya ba gida ne, wai ga wani yana ce ma duniya wai Bello Turji ya kiyaye alƙawali, to ranar da sun kai bai koma komi ba, saboda ya hi kowa zama babban baɗi. Don Allah, akwai matsala ko ba matsala? Na nuna muku shi ma wani bawan Allah da ake kira Alhaji Muhammad Sani. Kun sa abin da ya faru, Alhaji Muhammad Sani Suleiman, haka su Turji sun ka tare shi, shi ma sun ka halbe shi. Ga malami nan cikin Marnona, Malam Isiyaka Marnona, malamin addini. Don abin mamaki, wai shi wannan malamin shi na wai ya hito yana cewa ta'addancin 'yan sa kai ya hi ta'addancin 'yan bindiga. Na rance da Allah, ko shi ya san ƙarya ya kai. In ka ambaci 'yan sa kai sun kashe mutum biyu cikin gari, wallahi sai na ambata ma mutum 50 da 'yan ta'adda sun kashe garin nan. Amma saboda rashin sanin Allah, wai ta'addancin 'yan sa kai ya fi nami, ya fi na 'yan bindiga. Kun san dalili? Ba abin mamaki na ba. Akwai wasu da an ka ɗauka cikin harkar sun buɗe wa da aikin yake. Su Nuhu Ribadu sun yi wannan kwamiti na don a yi musu aiki. Saboda haka ake taro lokaci lokaci Kaduna, suna ba da 200,000. Duk wanda ka ga yana zanzana, wallahi 200,000 na sha kariya. Don Allah, in malami ya koma don 200,000 yana iya ruhe idanu ya ƙi gaskiya, bai lalace ba? Don shi manzon Allah ya ce ku yi gaugawa zuwa ga ayyuka na ƙwarai. Akwai fitinu kamar yankin dare mai duhu. Mutum zai waye gari yana mumini, kafin maraice ya zama kafiri, ya kai maraice yana kafiri, kafin safe ya zama, ya kai maraice yana mumini, kafin safe ya kafirta. Shahid a cikin hadisin, sai manzon Allah ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya. Ya yadda ya sayar da addini ne da 'yan taskoki na duniya. Na rance da Allah, su Nuhu Ribadu sun yi ganin girman 'yan Kannywood da su. Shekaran jiya an kai taron tsaro cikin Kaduna, wallahi ko gayyata su ba a yi ba, saboda su a wurin su ba su da bambanci da bambaɗa, ba su ɗauke su da muhimmanci ba. Amma wai akan waɗangana za ka zo ka ci mutuncin ɗan uwanka, abokin addini, wai ya taɓa Shehu Buba. Shehu Buba ne taɓa ba, danga ne taɓa. Muna roƙon Allah ya kare su, Allah ya kare su. Murtala Asa da yana huɗu yana maimaita, sun san inda Turji yake. Akwai malami da an ka ɗauka na ɗariƙa, sun ka sa shi cikin harka, an ka zo an ka yi zama da shi, duk duniya ta je shi. Ya hito ya ce manya da an riƙe da kujerar tsaro sun ka gayyace su, su matasan malamai tare da waɗannan malaman, an ka ce abin da aka so su tahi su yi shine su wanke 'yan ta'adda, su ce ba 'yan ta'adda na ba. Su Bello Turji da hakashin mutane, a wanke su, a ce zalunta su an kai. Aikin da an ka ba su kenan, a ce zalunta su an kai. Bayan zalunta su an kai, a ce kuma ka a yaƙe su. Don haka a kirawo su a ba su mukamai. Allah ya ji kan babban malami, ba don ya mutu ba, shine wa Malam Bello Yabo. Yana nan da rai ne, bai mutu ba. Yace wallahi kariya yan ta'adda na akai. Mi dalili? Yace don an neme shi wallahi shi taho ai kariya. Yace wallahi ko uba ne abai da gaskiya bai shiga wurin kariya ce. Ku zo ku kalubalance shi. Magana tana nan. Don shi ma yayi addu'o'i, ya ce waɗannan da annan suna ba yan ta'adda kariya, muna roƙon Allah ya tarwatsa su. Kuma ku ce amin. Allah shi isan ma al'umman musulmi. Don haka Murtala Bello yana jira ko manzon Allah ya gama magana cikin hadisi ingantacce, hadisin Aisha. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidiqin. In Allah na nuhin alkhairi ga shugaba, sai ya sanya mai wazirai majibinta ne waɗanda suke mutanen kirki. Shine ja'ala lahu wazira sidiqin inna siya zakarahu, in ya manta sai su tunatar da shi. Kuna fahimta? Wa in zakara a anahu, in kuma ya tuna sai su taimake shi. Kamar Bola Tinubu, sai wazirai ne su ce ka ji tsoron Allah, gashi dai ana samun yan matsala Benue, ka tahi ka ba da tallahi, ka tura matarka, an samu matsala Zamfara, an samu Sokoto, an samu Katsina, an samu ina, baka zuwa baka tura kowa, kuma kullun kashe mutane akai, kullun waɗanda ka ɗauka suna ta cewa za a yi, za a yi, ga mutane na ana ta kare su kullun. Ja'ala lahu huwa in zakara anahu. Sai manzo Allah ya ce wa iza arada bihi ghayra zalika, in Allah na nuhin wani wannan da shugaba, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya sanya mai miyagun wazirai, irin waɗanga miyagun masu kabilanci, tunda suna hilla ne wasu yadda a yaƙi hilla ne ba. Don Haka duk hanyar da za su bi sai sun, wallahi yana cikin munahuccin daga can arewacin Najeriya. Tunda muna Hausa Fulani, dole sai an kare ta'addancin Fulani. Wai abin da aka son a nuna, wai su Turji da hakashin mutane, wai hudan manoma na da makiyaya. Don Allah, sun ci amanar mu ko su ci amanar mu ba? Ku zo ku haɗa muna suwa an makiyaya, suwa an manoman da su Bello Turji ka haɗa da su. Su wallahi yan ta'addana, kuma na haɗa muku kowa ba su bari. Za su kashe mace, su kashe namiji, mace da ciki su farki cikinta su fitar da ɗa, wai a samu wani wai saboda rashin sanin Allah wai waɗannan zai kariya. To abin takaici, wai sai malamin yana cewa wai yayi gaba da gaba da Turji, wai har ya faɗa mai cikin ayyukan da suka yi akwai abin da ba daidai ba. To zo ka faɗa mana wani addai kenan. Wai akwai abin da ba daidai ba. Shi yasa kun haga an zo wani taro, su ba su yarda da sa kai ba Najeriya, ko ba za su to, amma ku yarda da ta'addanci Najeriya? Ba ku yarda da sa. Don Allah, mun sababar da sa kai. Abin da ya sababar da sa kai ta'addanci. In babu ta'addanci, akwai maganar sa kai? Don haka kowa ya zama ɗan sa kai. Kira na ga mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto, duk wanda ya ga Bello Turji, wallahi shi halbe shi. Duk wanda ya ce a bar Bello Turji ya taho shi yawo ya koma, ku ce shi kawo uwa te a yi abin da Bello Turji yawa uwayen mutane. Munan cikin masallaci, cikin masallaci yayi raping ɗin mata. Kowa ya san mota su kutum da yara ƙanana da mata da maza ya kunna mata wuta. Kuma Turji ba tuba ya ce zai yi ba. Miya illa inda tuba zai yi, ya miƙa wuya ya dawo ƙarƙashin gwamnati, sai a ce mi? Sai a ce ya tuba ya bari. Ai Allah yana iya gafartawa. Kun san ko lokacin da kuka ga wannan malamin hudan ƙwairon Kaduna yana magana cewa wai ko baka yahe ba Allah zai yahe, wallahi ba Janar Buhari ya nuhi ba. Wa ya nuhi? Su Bello Turji ya nuhi. Shi dai tunda an kire shi an ce ga harka idanu ruhi ko baka yahe, to akwai raddul mazalim, akwai raddul mazalim, ko ka ki ko ka so. Kuma wallahi ni ba babu abin da ni hagudu. Ni abin da nika cewa, Malam Nuhu Ribadu, ka ƙara farashi 200,000 ba su taron guguwar Murtala Asada. Waɗanga da haka ba 200,000 ka ƙara musu ka kai su 500,000. Kun sa abin mamaki? Ƙananan mallamai ciki 200,000, waɗanda adda jan wuya wai su a 300,000 kenan. Sai sun yi shekara guda ba a ba su abin da an ka ba ƴan ƙwallo guda ba. Kuma suna annan suna ko hamma bi mu maslaha al'umma, sai mu ce wallahi akara maka Allahu ƙarya haka. In maslaha al'umma, wallahi yau da an bar ba da kuɗin nan, babu mai komawa taron nan, babu mai komawa taron nan. In ko an ce haka, to a jaye maganar kuɗin. Muna roƙon Allah kuma sun don Allah, shekaran jiya akwai wanda ni ambaci suna ne nace dan ta'addana? Akwai wanda ni ambaci suna ne? Ba da sun ko taho ya jingina Shehu Buba da ta'addanci. Ɗauku kaset ɗin ka nuna inda ni cewa na ɗan ta'addana. In kana son ka san waɗanda sun ka zarge shi, bincike gwamnatin Bauchi, petition ta rubuta su kutun wurin DSS cewa tana zargi ne. In kana so sai in bijiro ma da abubuwan. Akwai magana? Muna roƙon Allah waɗannan azzaluman Allah ka kare su. Muna roƙon Allah waɗannan azzaluman, ya Allah, duk wanda ya hana a yaƙi 'yan ta'adda don ɗai shi yi musu mahita, Allah muna roƙon ka haɗa shi faɗa da su. Allah muna roƙon ka haɗa shi faɗa da su. Ya Allah, duk wanda ya sa an ka dakatar da 'yan sa kai Katsina don kar su kashe 'yan ta'adda, ya Allah ka jarabe shi da musiba. Ya Allah, duk wanda ya dakatar da mutanen da aka son su yaƙi 'yan ta'adda Zamfara, Allah ka jarabe da musiba. Ya Allah, duk wanda ya dakatar da waɗanda aka son su yaƙi 'yan ta'adda Sokoto, Allah ka jarabe da musiba. Ya Allah, waɗannan mutanen Allah ka kare su. Allah ka jarabe su da haɗarin jirgi. Allah ka sa duk inda mutum biyar sun ka taru tsoro suka ji. Akwai magana? Na soki Nuhu Ribadu. Alright, NSA zai ma, na rance da Allah ni ban raba NSA da takalmin da nika takawa ba. Wallahi na hijin tsoron takalmin. Ni ba wai a kama ni nika so ba, ni sun nika a halbe ni. Ku kuna tsammanin in ba don da wallahi wasu abubuwa ban buɗe suna, kuma insha Allah an kai inda za a buɗe. Kai, Allah ka ɗebe wa mallamin hwada albarka. Duk inda mallamin hwada yake, Allah ka ɗebe mai albarka. Na ambaci wani? Duk wanda ya ce da shi ake, da shi ake. Don haka duk wanda kun ka je yana kun hon baki, wallahi 200,000 na shi kariya. Waɗanda an masu hankali cikin su, waɗanda su dama su an sun ɗauka cewa gaskiya aka ni suna, duk wanda an ka tuntuɓa, kuna gani ga Murtala Asada yana martani, ce a'a, mu gaskiyan magana inda addini na, amma don ya soki Shehu Buba, Shehu Buba sahabi na. Ko haɗa ma Shehu Buba ya aji kujera in bai son a sokai. Ko haɗa ma Nuhu Ribadu ya aji kujera in bai son a sokai. Ya Allah, ga turu zan birni na, Allah ka kare su. Ya Allah ka kare su. Ya Allah ka kare su. Allah ka isan ma jami'an tsaron da suka tura ana kashewa. An kashe jami'in tsaro DSS da soja da police, wallahi waɗan adadin su. Ashe wai makirai duk wannan abin da aka yi, wai ashe wai sun san hanyar da suka bi su zo su gana da Turji. Sun ka wahalshe mu, mun kai ta maganganu, mu mun san inda Turji yake a taho. Ashe manyan banza. Sai yanzu Allah ya tashi tona musu asiri. Allah ya ƙara tona muku asiri. Don haka kai mallam mai cewa Turji ya aje makamai, wallahi wannan magana ƙarya ta kai. Mai cewa Turji ya aje makamai, ƙarya ta kai. Ga dalilai na.
Babu lokaci, amma mutanen Shinkahi su yi hukunci. Yanzu haka 'yan garin Shinkahi suna hannun ɗan ta'adda Bello Turji, suna hannun ɗan ta'adda Bello Turji. Cikinsu akwai Maniru. Manirun nan da ake magana, an kai kuɗin fansa, kuma wallahi Bello Turji ya riƙe shi. Kuna fahimta? Akwai Nura, an kai kuɗin fansa, wallahi Turji ya riƙe shi. Akwai Kabiru, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe shi. Akwai Muhammad, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe shi. Akwai Zainab, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe ta. Akwai Jimmai, an kai kuɗin fansa, Turji ya riƙe ta. Wallahi duk waɗanga 'yan Shinkahina. Wai kawai wani ya to ce muna mu wai suna girmama malama. Suna girmama ka tunda ka ce ta'addancin 'yan sa kai sun hina su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.